Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, rigima daga tushe, dole sai Abdurrahman Tchiani ya rushe Ambasada Bazoum. Babbar magana, a yanzu haka rikici yana nema ya ɓarke a kan Bazoum da kuma sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda yanzu haka an bayyana cewa dole sai ya rushe Ambasada Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken bayani akan yadda rahoton ya kasance. Duba da irin a yanzu haka kun san cewa Bazoum yana tsare a guri ɗaya, inda a yanzu haka kuma wasu da yawa sun bayyana cewa kada a saki Bazoum ɗin daga inda yake, duba da irin yadda abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar. Idan ba za ka manta ba, ƙungiyar ECOWAS ta nemi shugaban ƙasar Nijar na yanzu wato Abdurrahman Tchiani da ya ɗebi kwanakin da zai iya miƙa wa Bazoum mulkinsa a hannu. Amma har yanzu Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa ba zai sauka daga kan kujerar ba, ya ƙi magana a kan lamarin da ECOWAS ta kafa mai sharaɗi. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken bayani akan abin da yake faruwa akan tuntuɓe tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, ko kuma mu ce rushe tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu rikici yana nema ya ɓarke sakamakon an bayyana wa tsohon shugaban ƙasar Nijar cewa dole ne sai an tuntuɓe shi, kamar yadda a yanzu haka sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. Idan ba za ka manta ba, a kwanakin baya fito ya bayyana cewa Bazoum yana tsare a guri ɗaya, haka zalika duk wani kaya na more rayuwa suna bashi, ba a cikin wahala yake ba. Amma a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa bai kamata a riƙe Bazoum a guri ɗaya ba, kamata ya yi mai juyin mulkin kuma a riƙe shi ai bai dace ba, kamata ya a sake shi. A yanzu haka ga cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji abin da yake faruwa a kan bayanin tuntuɓa Bazoum ɗin.
Kamata ka binciko su irin abubuwan da aka nan yi ma Nijar, irin halin da Nijar ta shiga. Ai da ya kamata su ambasadori wanda da alaka da wata ƙasa mai albarka su kawo haɗin kansu da Allah a taimaka ma Nijar tana cikin wani hali. Amma an tsura ma Nijar ido, ana kokowa, ana tashi. Wallahi yawanci duk da sojoji na sai 'yan gwagwarmaya, talakawa duk suna ganin ga wanga yaƙi. Amma su sun dahe tunda sun san tasu ta ƙare, tunda ƙarshen ta canza su za a yi. Amma ka gani yanzu kamata tun gidan ma merorin nan da su konsaye na ana gani kaman bai kamata a canza su ba. A'a, in ba canza su ba, su 'yan siyasa ma kenan suna iya bata mu ga tahiya. Kun gani ko tahiya da ake ciki, dama suna da haɗin kai da waɗanda an kai ma juyin mulkin ga su sun ka hauda su. Dama su sa suna an kai hauda suna an kai, ba wai karhin suna ko dubara. Duk wani mayar da kun ka gani Niger ba karhin shi na ba ko siyasa, a'a, hauda shi na an kai, kirkira shi na an kai, an ka hauda shi. Kenan wanda ya hauda ka an sarke shi, ba shi na ba. Kenan ya kamata kai ma a kula da kai tun dan ba ka nan ba ƙoƙarin kai ka ji mishi ciwo dan ku bata waga tahiya dan gobe ku dawo. To ka gani shi na muka nan ce ambassador ba komai na ba, duk rana guda, rana guda duk ana iya maido su gida. In aka maido su gida, ai kamar ambassador, kamar bureau na, kamar abun ga ce akwai secretariat tana kula da wannan. Ai secretariat tana gudanar da aikin, tun shi ambassador kamar photo na, kamar minister ta minister in ya zaka yanzu misali minister kin petrol bai taɓa karatun petrol ba, amma kuma akwai secretariat in shi suna ga bashi bayani, su ga bashi rapport cikin tahiyar department ministerial kin. To haka nana ko ambassador kenan shi zakwa ina ya kai a matsayin shi na jagora.
A matsayin shi kenan sai ke in bai aikin shi ko kasance dan siyasa na yanzu ba ta yi siyasa na kai ba, duk a dawo da su, a bar tukuna le secrétaire général su ci gaba ko les adjoints da annan su ci gaba da gudanar da aikin tukuna, ko in ana iya sa wasu a wuraren su a sa kai tsaye. Kun gani, shi kenan Niger sabu.
Lalle kamar yadda Musa ya faɗi haka nan ne, ya kamata a yi tsari kuma a san da cewa waɗanda za a ɗauka mutane ne wanda suke suna da sun san haƙƙin ƙasa sosai, menene haƙƙin ƙasa, wanda suke iya suke kula da talaka, su san da yanzu wancan lokaci ya wuce na cutar da ake ma mutane, ana yi musu harakoki na siyasa da sauransu. Kenan alfoke kamar yadda kun ka faɗi, ya kamata merukan na a canza su a sa sabi, tunda duk abubuwa in an ka ce za a badawa ko wani abu, merukan nan wasu ne na da. Kuma aka ce tukunya mai ƙari, aka ce duk man da ka sa mata ba za ta bar ƙarin da take yi ba. Don ku abin da ya kamata su diba kenan, muna biyar da haka nan.
Eh, gaskiya ne wannan dai. Ni har yau har gobe ina bisa shawarar nan tawa ta gwamnatin mu ta Nijar, idan har ana so a samu ci gaba ga jihohi guda takwas na Nijar wa'annan, to waɗannan kwansanye da mer-mer ɗin nan a tsige su, a hidda su, a ɗauko poliskai da sojawa da jandarmomi da garde, duk a maye gurbinsu da waɗannan kwansanye-kwansanye ɗin. Idan aka yi haka, su iko ne, sun san mi ke shiga mi ke hita, kuma sun san haƙƙin al'umma. Yau wayannan mutanen da ake gani wai 'yan farar hula, 'yan demokaradiyya ne, an zaɓe su ne, ana zaɓen su ne, ana zuwa gwamnati na ba su haƙƙin ku na su zo su rarraba muku cikin jihohinku, suna taushewa. Matsala na tunkara ku cikin jiha, kuna kai ƙara, ana ce maku kaza kaza, ana nuna maku wasu abubuwan, sai an je an samo umarni.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa ba sa goyon bayan wannan rikicin da yake nema ya faru a tsakanin waɗannan shugabannin. Kai a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan lamarin? Domin wasu da yawa a yanzu haka fatansu shine a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, a cire Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa aikin da Abdurrahman Tchiani yake a ƙasar Nijar, Bazoum baya yi. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke bayyana cewa ƙara a bar Abdurrahman Tchiani a kan kujerarsa. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton namu? Kai ya kake gani, kuma me kake ganin zai kasance mafi daidai a ƙasar Nijar ɗin tsakanin a dawo da Bazoum ko kuma a bar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulkinsa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.